Mun bar damuwa, bar ƙarya, bar cin amana, bar saɓa alƙawari. Yaudara babu kyau 'yar uwa, zunubin tana da yawa. Riƙe alƙawari don kuwa kika bar shi kya wahala. Abin da kika yi za a yi miki, abin da ka yi ai shi za a ma. Ƙarshen butulci a yi kuka, ƙarshen adalci a yi fara'a. Shi rabon ka bai guje ma, haƙuri ka sa waraka. Bajau, tabajau, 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 tabajau.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
An ci fadawo.
A'a.
Na ya a hankali.
Dai. Sannu. Sannu. Ina kwana na gajiya.
Ke dai kurin bara an taɓa jau. Yanzu garin ya waye. Bari a ga dare.
Haka ne.
Wai angulu ba ta kewar banza.
Wannan kuma fa.
Baƙo ne.
Eh.
Kadara ne da shi lalura ta yawa.
Ina wuni hajiya?
Lafiya lau.
Sannu hajiya.
Yawwa.
Wallahi wani uzuri ne ya same ni hajiya, shi ne ce to tunda ina da ƙaddarar da zan siyar, to bari in je in siyar, sai ce to in zo gare ki.
To.
Abin da ya kawo ni kenan hajiya.
To. Nawa aka yi musu yasi?
Kwali 7 kawai hajiya.
Kwali 7. Haba. Ai ko sabuwar ta wannan ba ta fi kwali 7 ba barantana. Zan ba da kwali 3.
A'a ba hajiya.
A'a.
A haɗe ne ba a raba ba. Kai ya za ka yi haka kuma?
Shikenan a kwashe kawai.
To kuma dai. To ka san menene?
A hajiya.
Gaskiya mai dawowa an jima.
Ta haɗin kawai hajiya.
Yawwa. Sai an jima.
Ai in dai ba za ki ba mu kunya ba, to fa ba sanya.
Kai ban da abin ka mai kawo ma abin kunya kai kuwa.
To, fidda ni, fidda ni, fidda ni.
A'a. A'a ba yanzu ba kai ma din dai. A'a to ya ba da kuɗin ne an siya kuɗi. Bari ya kai kuɗin an jima.
An taɓa jau, an taɓa jau.
Bari an jima in aka kawo min kuɗin zan ba da shi kenan.
To, wanda aikin da na sani ne. Sai an jima.
To mu jima da yawa. Da ya tsiwa. Rana na ma zira jiki da yawa.
Okay. A to ba damuwa insha Allah. Ba damuwa. ‘Yan mata. ‘Yan mata. ‘Yan mata.
Barka dai Alhaji.
Ɗan samari.
A'a, barka da lafiya ƙalau, lafiya ƙalau.
Kana lafiya? Ya kake? Na ganka tare da ‘yan matan nan.
Eh,
To, ko zan iya samun namba ɗaya daga cikinsu?
wacce daga ciki kenan?
Mai ɗan dama-daman da wanda kaga ya fi abin.
Ashe kai ma ka san maiƙo.
Tabbas kuwa shi sa ai na abin nan.
Mu ga numban ka wayan.
Na gode ɗan samari.
To sai mun ji kira.
To shikenan sai ka ji ni.
Assalamu alaikum.
Salamu.
Anti ta bajau, idan wannan bajewa haka?
Dole. Mura ce ta kama mun maƙogwaro in gaya maka.
Mura kuma?
Eh.
Yo Allah, zauna mana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mura kuma? To za a yi maganin mura insha Allah.
Eh?
Eh?
To ta ina?
A'a. Da bakin ki kawai. Kin wannan. Ki kurɓa.
Mene wannan kuma?
Wani magani ne, sirri ne.
Maganin mura yake?
Eh mana.
Ba komai ko? Yaya ake sha?
Kin sha?
So ɗaya ake sha?
Su ɗaya ake sha. Bajo za ki ji bajau.
Sosai ko?
Insha Allah.
To Allah dai ya sa.
Amin.
Wai muran ta dame ni, ta kama mu. Maƙogwaro.
Sannu.
To ya gari ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ba wayansu motsi ba komai.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ina ne anti?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Wai Kande ne ta ce inda ƙaramar atamfa ki bayar.
Auta? Yaka. Bari ku zo ku tafi da auta. Ga wasu nan. Zaɓa a nan gefe.
Na mati.
Kamar ta nawa ma tukunna kike so?
Dama cewa ta yi ki bayar za ta gani sai a kawo.
Kin ga waɗannan sai mata. 1,500 ne. Ko siye ko bari. Ba na son wani jika ta dawo. 1,500 ce. In tana so to, in ba ta so ka an so mun kana ka. Kaga idan ba kuɗi fa ka an so mun kayana, kar ka dawo mun ba a tafata.
Ga shi atamfan ta ɗauki guda ɗaya. Ta ce in baka 1,000 da ka kai mata wasu saura 500.
Kar ki damu, ki bar 500.
Kana ga ba za ta ma faɗa ba?
Haba, kar ki damu, a tare ne fa.
To shi kenan, na gode.
Salamu alaikum.
Hello? Haba Zi, kina so ku in ce Zizi ɗin?
Allah ya bar kan duniya. Shugaban majalisa na Anti Bajau.
To, wayyo Zizi, ki bar tsumani mana kar ki sa tsohon tsumi na tashi. To na faɗa Zizi.
Kai, amma na ji daɗi. Na Subi da Auta, amanar Anti Bajau. Farin ciki ya mamaye ku ga baki ɗaya.
Ki maza ki zo, kin san Anti ta Bajau tana nan tana jiran ki. Akwai magana tsakaninki da ita.
Don Allah, ha amma na ji daɗi. Gani nan zuwa insha Allah. Ai kira idan irin kira ne na su Anti Bajau ba a tsayawa. Gani nan kan hanya yanzu.
Oke to ba damuwa.
Sadiq, ya ina ta zuba a nan ashe kai gaba ɗaya ma baka ban hankalinka ba ma ina ta shirme na ashe.
Dan Allah ka yi haƙuri kamar ni wallahi hankali na ma ba akan kai ba, hankali na ya tafi wani guri can wallahi. Ka yi haƙuri.
Wato ni na ɗauki kaina a matsayin amininka abokinka wanda zaka faɗa wa damuwarka, ashe ni zuba nake ta yi gaba ɗaya ma kana can kana harkokinka.
Ba haka ba ne dan Allah kamar ni wallahi nan ɗin ne ma kwata kwata ni bai mun ba wallahi. Amma ka tashi mu bannan ni zan gaya ma ni yake damuna, ka yi haƙuri da nan gurin ne kwata kwata bai mun ba wallahi.
Kaya amma gaskiya kayi sauri kuma kayi min kyau.
Allah, na gode sosai. Yanzu ina kyallen yake?
Gashi na ba ni kyallen nan.
To shikenan, Allah da zan yi ƙoƙarin ka, kar ki ci komai.
To shikenan, na gode.
Kin ji?
Hello? Ah, goro fari kalkal. Ƙwarai da gaske. Ai ya samu auta ma ya faɗa mishi.
Ƙwarai tabbas. Naji kaga yanzu abin da za a yi kawai ka zo ka yo min cefa ne kawai. In na ce maka ka kwantar da hankalinka haba. Eh sai ka zo. Oh, ni da ba ni ba ni. Ina jin ka yanzu me ake ciki.
Yawwa to, yanzu bari in ɗau wa'annan guda biyun kawai.
To.
Kin gane? In ya so in na je na cire kuɗi zan baki.
Kin biya abin nan ki daɗa girma yake yi. Ya kuma da masu rangwaɗa kika kama na?
Yalla auta tashi baka fushi tashi.
Ba ruwana da auta baka fushi idan na narke shi.
Hey, akwai da an rabota a nan ka san kwaɗan waye? Ka san ko waye auta baka fushi? Ɗan gidan anti ta bajau ne da ku kwa rabota a cikin garin nan.
Ba ruwana da wata anti ta bajau, ma baje koli ce zan narke shi duk abin da zai faru ya faru.
Hey, yau ku da an ɗebo ta a cikin layin nan, kusa gidan makaɗa.
Kai, ka iya wa kanka. Ba wani duniyancin da za ka iya daidai wadda na yi. Duk abin da yake kanka.
Hey, an duniya ka gaya min duniyanci. Kai baka jin labari ne duniyanci yau ni za a nuna wa duniyanci.
Kai yaro ka nutsu, abin da yake kanka ba abin da yake kanka bai kai wanda yake kan nan ba. Ke, Gimbiya, me kike jira ne? Bar nan!
Wai tabarman kunya a naɗe ta da hauka zo mu tafi.
Na ka sheke ba da kai da baki kama su ba duk wannan maganganun da ba su gan ba. Ƴaƴan ciki na sanin ga maganganun banza marasa fa'ida.
La la. Mu kula da haƙƙin yaudara, don haƙƙin akwai shi da bibiya. Mu kula.
Ba mun ko antin taku tana ciki.
Ai yanzu na raka ta ma na ta tafi an kwashi ne nake dawo.
To da Allah zan tafi yanzu, idan ta dawo sai ka ce mata AA ya zo bai same ta ba.
Eh eh.
Kar ka manta fa AA.
Eh eh zan ta faɗa eh eh. Eh eh.
Gimbiya! Ina Gimbiya?
Gimbiya ba ta da mai gida lafiya?
Ina Gimbiya take ne?
Ya za ka shigo cikin gida ba sallama ba komai kawai ka fara kiraye kiraye wata gimbiya gimbiya. Lafiya?
An ƙi sallamar. Kin ga irin mutanen da yarinya take harka da su kuwa? Ƙananan yara ɗaya yana nan yana rangwada kamar ɗan Daudu. Ɗaya kuma yana nan wani ɗan kwage. Wai shi auta baka fushi.
Auta ba ka fushi kuma?
Ƙwarai da gaske ko akwai wani abu ne. To shiga ki da kwamfuta in yi alwala. Aikin banza aikin wofi. Yara ba sa jin magana ana tarbiyyantar da ku ana sa ku hanya ta gari kuna bauɗewa. Me za ki da wannan ɗan Daudu?
Yanzu abin da ya kamata ni. Wai Sadiq. A'a. Ni fa na kasa gane kanka wallahi. Ya muna cikin magana ko muna tafi da al'amura sai ka ja kai uban tagumi sai ka ce wanda aka yi wani abu.
Abin da nake so in gaya maka ba wani abu ba ne abokina. Wallahi ni bani da buri a duniyan nan. In ga cewa na gina katafaren gida wanda in na shiga bawun ɗin wankan ma a ci da kansa bawun ɗin zai mun wanka. Na farko kenan. Na biyu irin bonsans ɗin nan masu ɗaga ƙarfi a ce akwai guda 50 a gefen dama na su suke gadi na. Na uku kuma a ce ga gimbiya sannan ga zan kaɗeɗiyar motar nan Land Rover. Ka gane ta ai mai tudun nan. A ce ita nake shiga. In je Dubai, Faransa, duk juma'a ma a ce dai kawai a Madina nake sallar juma'a. Ga ni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan wuf in yi America. In je in ɗan gama shopping ɗina in dawo. Kawai ni burina kenan. Wallahi.
Banda na daɗe da sanin ka. Wallahi gudun ka zan yi. Domin sai ni tunanin ko aljanu ne suka shafe ka. Kawai kai da ka zaune sai ka rinka lissafin abubuwan da ba za su taɓa yiwuwa ba. Irin waɗannan abubuwan fa da kake lissafowa irin su ne aka yi mana alƙawari a aljanna. Ta ina ka taɓa ganin sun faru a gaske?
Ai a duniyan ma akwai su ɗan tata, su ɗan gwati. Suna nan da yawa a gefen mu kenan. A can gefen kuma akwai wani yaro ma da ya zo wani mawaƙi Tekno yake. Tekno ni ka san ba ma jin waƙar sa nake ba. Private jet yake. Akwai 'yan garin mu ma Jos, P Square ɗin nan. Da biredi suke sayarwa. Amma yanzu duk Afirka ba wanda bai san su ba. To me kuma? Ni da banza a kwari nake kasuwanci.
To Amma ka koma tallan biredin.
A'a, ina kwari zan je gurin.
Shikenan. Bari in kawo shayi, na fahimci kamar yunwa kake ji.
Eh mana, ai rashin sani aka ce ya fi dare duhu.
Gaskiya ne. To ya jaya maganan mu ne.
To, ni dai zance na gaskiya na riga na gaya maka ina fa tare fa da wani.
Wani kuma?
Eh.
Hajiya yanzu dai kina nufin yin rofin da kai kenan?
To, shine sai dai abu ne na mai rabo. Ko kuwa?
To, yanzu kina nufin
Dan ba zan maka ƙarya ba, kada ka zo ne ka same ni da shi, ka ɗauka cewar babu mai zuwa guri na kuma ka zo ka samu wani, kaga ai da matsala ko? Sai ka ji ba daɗi. Shi yasa na gaya maka.
gaskiya ne. To Hajiya, ina tabbatar miki cewa ni bana neman aure a kada ni. Shi ma wannan sai ya ci ƙasa.
To Allah Ubangiji dai ya yi jagora. Allah ya zaba mana abin da ya fi alheri.
To amin. Amin, zan koma.
To na gode.
Sai kin gani.
Eh. Eh, ba komai. Ha, amma dai kan ai wannan dan sandan. Ni ba ko sisi hannun jirajirai.
Lafiya lafiya lafiya, alhamdulillah, lafiya. Ina wuce na hange ka. Yanzu Salisu abokin nan naku ba za ku yi masa faɗa ba? Irin halin da yake ciki yanzu, masalan dobi dobi kai yadda kake fes da kai. Kuma muna da labarin duk irin abin da kake wa iyayenka da ƴan uwanka da dukkan irin abin da ya kamata da taimakon su. Amma shi wannan yaron da ƙwaye da ƙwayar zarra baya taimakon mu. Ko mulƙala zarrata.
Wallahi muna iya ƙoƙarin mu baba. Muna iya ƙoƙarin mu.
Yanzu wata irin rayuwa ce wannan?
Amma mun ba shi shawaran bai ɗauka.
Rayuwa za ta tafi da haka?
A yi haƙuri sai addu'a ta addu'a baba.
Addu'a iya ƙoƙari muna yi.
Ba ta kaɗan ta iyaye ce, ai ta yi. Ai ta yi in Allah ya yarda komai zai dawo daidai.
To Allah ya shirya. Allah ya shirya. Na gode.
Sai anjima.
Kula da haƙƙin yaudara.
Buɗe ta.
Mun yi shakuwa kuma ba mu rabuwa.
Kika ce ba ku rabuwa da yake ubanki ne ya haife ki. Ta miki ba ni kun yi magana shi kai wani irin cingam ne kai? Kai wani irin yaro ne fa nan ne? Ko cingam ne kai to jikinka zai gaya ma. Ina ganin na daka ka kasa abin da kake. Ke kuma kama ki tafi gida. Wani irin masifa ne wannan? Kin je kin kama yaron da bai kai ya kawo wanda shi kansa bai san kansa ba. In kuma ta kai fito auren ma ba iyawa zai yi ba. To wallahi ta'ala zai maganin ku. Tunda ba ka jin barazana zan yi maganin ka, jikinka zai gaya ma da ba za ka damu. Yau ga bala'i Alaji. Na kura ku daina dole na soyayyen nan. Tafi kuma wani waje. Ba za ka tafa. Kawai ki dinga ɗebo yaran da ba su taka kara sun kai ba. Ba su ma iya tafiya ba balle su san abin da za su.
Wato na ji daɗin wannan bayani da kika. Kuma alhamdulillahi ni dai ba yaro ba ne kuma ke ba yarinya bace. Ba sai na tsaya ina karanta miki ABCD ko 1 2 3 akan dalilin da yasa na zo nan.
Ofisa na anti ta ofisa ikon Allah.
Oh.
Kan duniya ikon Allah.
Wallahi ga ni da kai ni ba sako na.
Kan da mu sai laya gwada ba ciki ba baya.
Kai!
Kuli kuli ko ta yana ka faɗi gaba ne.
Ofisa amma duk wannan Ofisa duk wannan faranta min ran da kai amma fa sai ka ban tukuicin nan da muka yi da kai.
To, kar ka damu kanka. Na ma alƙawari zan baka, zan bata za ta baka ko?
To anti, in ya bani nashi saura naki.
To ni zan baka ne yawanci ɗan 100 ko 200.
Kuma anti 100 ai ko ta ba da gora ba za ta siya ba.
A'a, to shi kenan.
Abu ɗaya nake so zuwa biyu ki haɗa mana anti, kin gane? So nake ki haɗa mana bagdan shiga shekarar auta.
Ba zai.
Ai anti daɗi na da ke baki ya saba cin tuwo. Bagde ake cewa.
To a tafi a bade ɗin shi kenan. Na ji je ka ba mu guri sai ka ce abin nan kan.
Ko?
A dai ba ni je a shigo min da shi fa.
Karka damu.
Anti, shigo min da shi.
A kun ban shigo da shi ba ka yi. Wallahi haka yaran nan suka mai da yanda ka san kakarsu.
To kamar da na gaya miki kin dai san ni ba wasa ne kawo ni ba. Ƙauna ce ta sa na baro ofis ne na masa. Kuma ina fata za ki bani haɗin kai yadda nake ko?
Insha.
Ni
Wai yaushe ne wannan ranar birthday haihuwar naka? Ni fa na gayyaci mutane ta ko'ina, ƙawaye da abokai. Gaba ɗaya na gayyace su wallahi.
Allah. To ni kin ga har na ma manta kuma gobe ne fa.
A gaskiya bai yi ba. Ka farka daga wannan baccin da kake yi.
Kuma gashi
To Allah Ubangiji ya nuna mana da lafiya.
To shikenan, ni kuma Allah da dama kawai da nake so ka gayyata saboda a ci a sha a yi bikin da ba a taɓa yi ba. Duk da dai zagayowar shekara haihuwa ta ne.
Gaskiya za a je a caccashe a sha bishasha.
A yi bikin da ba a taɓa yi ba.
Insha Allah ni ma na guduma musamman yana nan.
Allah.
Yau ranar ka ce auta kana lokaci, kana lokaci, kana lokaci. Autar Hajiya ba ka fishi happy birthday, yau ranar ka ce mata suna rausayawa. Autar Hajiya ba ka fishi happy birthday, yau ranar ka ce mata suna rausayawa. Ina baituka mata kuna juya baya, yau ranar ka ce ba ka fushi babu karya. Autan Hajiya sanadin ka kowa ya shirya, kamar dukan mun yi fes a jikinmu mun sanya kaya. Ka taso ka zo ka taka baya baya, autan Hajiya ba ka fushi dan tasawa. Autan Hajiya ba ka fushi happy birthday.
Rawa zana yi ƙirji zana jijjiga, yau ranar farin ciki ku doki ganga. Ke matsa guri ni ma rawar zana yi. Angulu in ta yi baiko akwai kayan kwaɗayi, kai ni kun san ni ba ni da tsatsauran ra'ayi. Kai rawar baya baya shi na iya kun gani, aya wallahi tallahi yau ranar baka fushi ne, dole mu taya shi murna. A haye tas.
Ayya kai! Daga duniya sai Kaduna. Sama mata, ƙasa mata,
Ah, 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 ah,
sama da.
Eh, na yi murna ga dukkanin abokaina, ‘yan hannuna ba sa so su ga kukana, sun nuna min su a ranar farin cikina. Ni da ku wallahi tallahi ba rabewa, Allah ne haɗawa kuma shi ne ke rabawa. Mata ku taka da ni da ku ba rabewa. Sama mata.
Sama mata, ƙasa mata,
Ah, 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 ah,
sama da. Autar Hajiya ba ka fishi happy birthday, yau ranar ka ce mata suna rausayawa. Autar Hajiya ba ka fishi happy birthday, yau ranar ka ce mata suna rausayawa.
Kai, fatin nan yayi daɗi. Allah!
Yawwa, yau kare ka ta kare. Kuma yau sai na ga wayar ubanka a garin nan tunda kai baka jin magana. Dan ana ce, na yi na ka fita hanyar yarinyar nan kaki, yau sai na ga ubanka waya.
Lafiya, Gimbiya. Me ya faru na ga kike kuka Gimbiya lafiya?
Baba ne ya ci kuma auta wai sai ya ga shi ɗan gidan uban waye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kan dai na ga ta kaina. Yanzu haka mahaifinku zai shiga yi? To shikenan akwai ance ta bajau.
In Allah da za ta yi maganin shi. Ki ya ku ɗauke butar nan ki je ki wanke irin ki fitar da baya. Je ki ki wanke irin ki fito.
Haka kawai sindaren masoyi zai zo gurin mai ƙaunar shi, ai dole ne fa dan yi kwalliyar dan mama ga yanda ma kwalliyar take. Eh, hello? To.
Kan duniya manya.
Yaro ba jin magana. Ah, dole ne. Ana soya dole na ce ni ubanta ban yadda ba ban yadda ba kana ta zuwa gidan aka ce.
Ba ka fushi ne. Shi da wannan mutum.
Sai na ga kowa ya ubanka a garin nan. Sai na ga wanda ya tsaya ma.
Ai ko za ka ga waye uwarsa a cikin garin nan. To ba kowace bace uwarsa a cikin garin nan. Kalli nan.
Yaro masifafan yaro na ce
Kalli nan na ce ma.
Me ya haɗa ka da shi? Me ya haɗa ka da wannan yaron?
Yaro kullum yana gidana na yi na rabu mun da ta yaki barinta. To wallahi tallahi ka shiga hankalinka. Ni dan bala'i nake tara kuɗi na. Duk ƙwarai da gaskiya jiya.
A'a. Dan bala'i kake tara kuɗi.
Wallahi dan masifa nake neman kuɗi nake tara.
To ai gidan ka tarar bala'i ko ai gidan ka tarar.
Kai kai kai. Me ke faruwa wurin ne?
Yalla bai barka da an wani lafiya.
Wai dan bala'i yake tara kuɗi.
Masifa? To ko in masifa kake ji ka ganta yanzu nan.
A'a. To ka kuma ba sai ka ce ai dan gidan tabajau ne kai ba? Ashe ma ɗana ne ni ban sani ba.
Ba ka ce ba komai ba ne?
Eh rabu ka daɗe ba komai wallahi ba komai.
To me kake a wurin?
Wallahi ba komai na ba ku lafiya jiya. Ashe ɗana ne ma kai da suka ce dan gidan tabajau ne.
Fita guje. Hajiya. Ya kike tara kowace irin mutane haka, kowane kare da doki?
Ba ka gani wannan yaron ne yanzu ne ya janyo wannan magana suka taho tare da shi?
To ni kin gani nan duk inda nake zuwa ba na so ga ana yawan shiga da fita saboda harkar tsaro.
Ina za ka? Wai ba ni za a je unguwar ne?
A mu je.
A to ba ni za a ne, ni ma za na.
Kai, zo ka tuka mu tafi ko?
Okay sir.
Akwai shi da bibiya ga abubuwa uku ɗan uwa, mu guje su mun bar damuwa, bar ƙarya. Abubuwa uku ɗan uwa, mu guje su mun bar damuwa, bar ƙarya, bar cin amana, bar saɓa alƙawari. Yaudara babu kyau ‘yar uwa, zunubin tana da yawa. Riƙe alƙawari don kuwa kika bar shi kya wahala. Abin da kika yi za a yi miki, abin da ka yi ai shi za a ma. Ƙarshen butulci a yi kuka, ƙarshen adalci a yi fara'a. Shi rabon ka bai guje ma. Haƙuri.
Kamal! Kamal! Ya aka yi? Ni na gaya maka. Ni na san dole ne Gimbiya ta yi text ta ba da haƙuri saboda abin da ta yi kalla.
Kai mutumin nan. Yarinyar nan fa ka shiga ranta.
Yanzu rabu da Ai shi sa nake ta addu'a nake gaya maka Allah ya kai da mu ga harawa ko bici bai wasa da harawar.
Amma na san sai ta neme ka.
Yanzu bari me ma zan rubuta?
A kai ka sanya za ka ga ƙwallon ka.
Ronaldo ba.
Ka gorin ka mana shayi sha ba ku da hira ne.
Ai Allah. Ronaldo I score 357 goals for Manchester United.
Kina nan kina hutawa.
Allah umma, ina ta gwagwarmaya da waya.
Wannan yaron da take tare da shi ba mutumin kirki ba ne ba. Kai ni a yawan maganganun da ake akan yaron nan ma gaskiya ba lallai ba ne ba yana da tarbiyya, bai da tarbiyya. Dama ni da aka gaya min ni na san ba ke bace ba. Saboda ni na san irin tarbiyyar da na yi. Kuma ita ma ina yaban tarbiyyar yarinya. Bai kamata ba a ce irin wasu wa'anda ba su dace ba suna mu'amala da ita. Ko ba haka ba? Kin san yanzu a rayuwar wannan an daina kiwon dabba. Mutum ake kiwo.
Gaskiya ne.
To don saboda haka nake so ki same ta a natse, a nasihance, kuma a shawarance ki ba ta shawara cewa gaskiya wannan wanda take tare da shi ta tsananta bincike a kan shi. Don tabbas yadda ake maganganu a kan shi ba mutumin kirki ba ne ba. Gaskiya ba mutumin kirki ba ne.
Haka ne, insha Allahu zan yi mata magana akan maganan da kika mun, kuma in Allah ya yarda zan ba ta shawara.
Ba na son tafiyarsa ta yi nisa a zo a haifi ɗa mara ido. Kin ga haka ba daɗi.
La la. Kula da haƙƙin yaudara.
Kai duniya, kowa ya gani da auta baka fushi sai ya zage ni?
Mu kula da haƙƙin yaudara don haƙƙin.
Abin ya kai har ƙawar mamana aka faɗawa? Kai, gaskiya dole zuciyata ta karkata gurin Sadiq. Domin idan na yi haka, zan rabu da iyayena lafiya.
Bar damuwa, bar ƙarya, bar cin amana, bar saɓa alƙawari.
Saboda ba na son hayaniyan nan ta unguwarku. Kuma ina so ki gaya min gaskiya, kar ki gaya min ƙarya. Kin ga ranan nan kin gaya min abu na tafi ina waswasi. Kuma sannan a cikin gari ina jin jita-jita soyayya kuke da yaron nan baka fushi.
Gaskiya tsakanina da shi babu komai. Amma dai ƙawata ta ce min akan yana so na. Mamansa da mamata ƙawaye ne, shi yasa yake so ya fake da haka.
To amma ke kina son sa?
Gaskiya ni bana son shi.
Ba kya son shi. Ki bar min komai, na san abin da zan yi a kan shi.
To shikenan, na gode.
Alaikum salamu.
Ta wajen ikon Allah, kasuwa a kai miki dole, ƙugiya riƙe mai ƙarfi, kwangiri ɗaukan jirgi, baya goyo marayu.
Jagon idon gari na kan duniya amanar dola. Daga ina aka fito da wannan kayan kuma ni yasu? Menene haka?
Wa mawa gaba ba.
Menene wannan?
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana ta irin wannan dogon.
Bisa gidan makaɗa.
Wallahi.
Dawa ta yi nama.
Allah.
Wallahi tallahi.
Alhamdulillah. Ba
A'a ba. Ɗanyen kaya ne.
Kana nufin mu nemi ranar da za mu shanya su kenan.
Ƙwarai ma ku aiko da ruwa a zarta sai da ruwa.
Ba waɗansu dai a waje sanda ka tashi shigowa.
Ba kowa, ai na fi zomo ma sanda.
Ne, na tashi mi ga musu. Waye yake tahowa?
Anti Bajau baya goya marayu.
Sai ya mana. Kai saurare ni na ce wa ke tahowa to.
Gimbiya, na bi ta kasuwa ne na siyo wa mahaifiyata katifa. Abin da ya sa kika ga na tsaya nan za mu yi magana da ke. Na sa a bincika yaron nan baka fushi, amma kuma ba a gan shi ba. Ni ma kuma na neme shi ban gan shi ba.
Eh, gaskiya ne, ba safai yake zama a gida ba, jifa-jifa yake zuwa gida.
To in ya san wata bai san wata ba, ba ni number shi.
080 33 44 96.
080 33 9 6. Ni na san abin da zan sa a yi mishi ko kuma ni na yi masa.
Bismillah, a'a. Ya Na ganki aka gaba ɗaya a cikin damuwa ba yanda na saba ganin ki ba.
Ƙawata, dole ki ganni a cikin damuwa. Ƙawata, idan ban auri Sadiq ba zan iya mutuwa.
Mutuwa?
Zan iya mutuwa ƙawata. Sadiq ya shiga raina sosai. Ina son Sadiq. Ban san ya zan yi ba.
Yani. To, ni dai a har kullum magana da nake ƙara gaya miki, ki ci gaba da haƙuri. Kuma in Allah ya yarda ai shi aure na Allah ne. In Allah ya yarda Sadiq zai aure ki. Ki kwantar da hankali. Wallahi ba na son daga ganin ki a cikin damuwa. Gashi duk kin bi kin rame, haba dan Allah.
Ƙawata, idan kin ga na yi haƙuri, idan kin ga na daina tunani, na daina shiga ƙunci, wallahi ƙawata sai na ji an shafa fatiya ne da Sadiq. A nan ne hankali na zai kwanta idan na ganna a cikin gidan Sadiq. Amma in ban ganna a cikin gidan Sadiq ba ƙawata, tunani ba zai bar rayuwata da zuciyata ba.
Haka ne. Gaskiya kin sa na ƙara tausaya miki. Wallahi yanzu kin san abin da ya kamace mu da ni da ke? Kin san duk abin da kike so ina son shi. Kamata yayi yanzu mu jajirce. Mu dinga tashi cikin tsakiyar dare. Lokacin da Allah yake cewa ina mai nema. Ina mai nema, to wannan lokacin shine ya dace mu tashi mu kai kukanmu gare shi domin Allah Ubangiji ya ba mu nasara da sa'a akan abin da muka sa a gaba. Ubangiji Allah ya ƙara karkato da zuciyarsa da zuwa gare ki akan a samu a yi auren nan. Ina ganin wannan shine mafita, don hakan sai ya fi.
Haka ne ƙawata, shi yasa nake son ki duk damuwan da ya dame ni. Ba na tunanin faɗa ma kowa in ba ke ba, saboda kina bani shawara masu muhimmanci. Kuma insha Allahu na bi shawarar ki zan yi amfani da shi. Ki taya ni da addu'a. In auri Sadiq don Allah.
Ka san ni?
A'a. Sai ka.
To ni fuska ta biyu ce. Ɗayar tana da sauƙi. Ɗayar kuwa da ka santa gwamma ka samu garwashin wuta ka zauna a kai. Kana ji na?
Oyo Allah. Oyo.
Daga yau sai yau. Idan na sake ganin ka kusa da gimbiya ko kuma inuwarka kusa da ita, wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Ka fahimci abin da nake nufi? Idan kunne ya ji to jiki ya tsira.
Oyo Allah. Ina ji.
Kana ji na? Ka san gimbiya?
Na san ta. Oyo.
Ka san ta? Baka san ta ba?
Ban taɓa ganin ta ba.
To tashi tashi. Ka san gimbiya?
A'a, ban san ta ba.
Baka san ta ba?
Eh.
To tashi ka.
Baran iya tashi ba.
Ba za ka iya tashi.
Allah ya yau.
Ba ka iya tashi.
Ya kuri. Wai!
Tashi!
Allah bai.
Ba yeah, this guy. Aikinka ya yi kyau. Ka je gobe zan nemi.
Ma, na ji kina ta kira na kuma da na fito sai na ga kina sallah.
Eh, sallah nake yi. Dama game da tafiyan nan da zan yi ne. Kin san zan tafi in barki gidan nan. Zan yi tafiya in barki. Kuma kin ga gidan nan daga ni sai ki. Bai kamata ba in barki ke kaɗai a gidan nan. Ko?
Gaskiya ne Umma.
To.
To, Umma, me zai hana ki kira min Inna Karima sai mu zauna da ita?
Inna Karima? Na kira miki Inna Karima wancan karan na kira miki ita. Baki ji daɗin zama da ita ba, ita ma bata ji daɗin zama da ke ba. Yanzu na sake kiranta. Ai ba na son in kira ta in tafi ina wasu wasi a cikin zuciyata in gaza samun nutsuwa. Kin gani?
Gaskiya ne Umma.
Kin gani?
To Umma, me zai hana Gimbiya ƙawata ta zo ta taya ni zama?
Gimbiya. Kina ga za ta zo ta taya ki kwana? Ta taya ki zama har in je in dawo? Ba wata matsala?
Umma, ba matsala.
Iyayenta za su yarda ta zo ta taya ki zama?
Za su yarda Umma, saboda kin ga kusanci na da Gimbiya ba abin da zan iya nema a wajenta wanda ba za ta min shi ba.
To shikenan. In dai haka ne, zan kwaje da kaina in tambayo miki ita. Ta zo ta taya ki zama in je in dawo. Ni ma hankali na zai fi kwanciya idan kika zauna da wanda za ku zauna lafiya har in je in dawo.
Haka ne Umma. Amma Umma, in an jima kaɗan za ki je ko?
A insha Allah kuwa in an jima, yau tafiyar da za a yi gobe. In ban je na tambayo ba, in an jima yaushe zan tambayo? Ai dole in je in tambayo in an jima.
To shikenan Umma, na gode.
To shikenan. Allah ya zan je in tambayo miki ita.
Ni fa ka ganni idan na ce zan yi abu abokina, wallahi zan yi, yau zan baka mamaki zaka gani.
A aiko zan ga ikon Allah. Ni fa kana burge ni ina gaya ma.
Allah. To ga ta.
Ba ta nan.
Kai, me? Ba ta nan? To. Zo, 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 zo. Je ka kenan ba ta nan.
Oh, ba ta nan?
Yanzu zo ka ga aikin gama ya riga ya gama, raina ya riga ya gama ɓaci yanzu a wurin nan.
Eh, ba ta nan kenan.
Zo mu tafi, zo mu bar. Eh, zo mu bar ƙofar gidan.
A'a. Na ɗebo kwanukan nan ne da aka wanke su aka bar su a waje.
Yasa ban ganki a ciki ba.
Yanzu yanzu nan ko.
Sallah.
Sallah ki kai? Yanzu yanzu nan ko Sadiq ya turo ya ce min kina nan, nace a ce ba kina nan.
A ce mishi bana nan? Kin san irin son da nake ma Sadiq? Kullum akwai da shi tunani na Sadiq, ki ce mar bana nan? Me yasa ake mun haka?
Ƙawata, akwai abin da
Dakata! Kin kyauta. Tunda har kika ce masa bana nan, me za ki faɗa min na jiki? Me kuma ya rage? Sai ki ta tsayewa a gurin, in kin ga dama ki tafi, kin ga dama ki shigo.
Yau kuma? Khadija. Lallai soyayyar Sadiq tana nema ta haukatar da aminiyata. Wannan wani irin so take mishi haka? Yau hannu take watsawa? Allah na roƙe ka, kada ka bani, kada ka sa na yi irin soyayyar da Gimbiya take ma Sadiq. Don ba zan iya ba ne. Wannan wace iriyar wahala ce? Haba! Kamar ni duk yadda muke da ita amma har da yi min tsawa da ci min mutunci? Gaskiya Allah ina roƙon kada ka sa in irin wannan, wannan sai ta zauce. To Allah ya sauwaƙe.
Ha?
Ah, kai, zubunya.
My friend, ai da yanzu zan ba waya ma.
To ai ni ma fito da nake nan.
Sai a daidai kenan.
Wallahi tallahi, ya garin?
Wallahi gari kawai.
Ya gida?
Gida alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah za a ce.
Layi ya to ake ciki ne wai ba wani ɗan labari? Ni fa sabgan nan gaba ɗaya fa ni ta sire min ta fita daga raina wallahi.
Gaskiya ni kaina abin na so makosa da shi.
A ce mun ta yin sabga abu guda ɗaya, waƙan nan kana yin ta, ni ma ina yi, amma gaba ɗaya ba wani wanda za a ɗaga a nuna wani gagarumin abu wanda muka yi da shi.
Gaskiya saboda yanzu girma muke, ba wai matsayin mu yanzu na matasa ya kamata a ce mun samu abin yi.
To waƙan nan kana yin ta. To ya kamata dai, amma yanzu to kai yanzu ya kake gani? Ni fa na gaji da harkar waƙan nan, ya kake gani, me solution wai?
To shawara.
Eh.
Da zai hana mu koma ɓangaren siyasa don na ga yanzu an fice.
Daɗi na da kai akwai kawo shawara mai kyau, wannan abu yayi.
Ai dan dama ta ki sai a koma hagu.
Wannan haka yake. Wallahi yayi. To amma kana ganin tunda komai na rayuwar duniya fa ba ta komai ta sama ake hawansa ba, ita kanta siyasar tana da ka'ida. Yanzu to ya kake gani, za mu je ne mu samu shi mutumin ko kuwa dole dai sai an samu wanda yake shine kafa?
Eh to akwai wani Alhaji Ado maƙocinmu.
Ɗan siyasa ne kuma tana yi da shi.
Mashahurin matsi dan siyasan nan.
Shi.
Wannan shawarar ta yi.
Gane ai.
Wallahi ta yi.
Yanzu siyasa Gwara mu ma mu ɗan shiga mu raba kafa.
Wallahi ta yi. Kwarai, to shine abin da nake gaya ma. Ba wata ni wallahi sabgar ta ishe ni gaba ɗaya, ba wani abu mai daɗi. To don haka kana ganin tun da ka kawo wannan shawarar ta yi. Don haka ina ganin zuwa yaushe kenan za ka wannan ɗansa? To shi kenan, yanzu abin da za a yi mu karasa studio. Haka ina ganin zai fi mana ko kuwa?
Eh, hakan yayi.
A wannan shawarar ta ka kuwa.
Yayi ai Nawa.
Yanzu abin da za a yi. Mu je kawai ma studio ma Eh, to na gode.
Eh, shi ne kawai mu wuce to.
Ba zo nan magin nan in zo in duba in gani saboda yanzu umma tana taɓa magin nan da yawa sai ka tana cewa ka mata ɓarnan magi. Za a ƙirga yau, ƙirgawa ma zan yi wanda za a sa a abincin. Kuma ta zo ta gaya mini, gimbiya ta zo ta gaya min abin da za a girka mata yau. A'a, yanzu yanzu da nake zancen ki a raina. Ya na ganki sai cikin fara'a kike haka, me yake faruwa ne?
Na so in baki labarin da baki taɓa jin shi ba, ƙawata.
Ina jin ki.
To labarin ya wuce a kan Sadiq.
Allah sarki soyayya. Allah ni ma ka nuna min ranar da zan yi irin wannan soyayya da kike yi. Dan gaba ɗaya ke nake. Ke dai komai yanzu ko ina naki love, duk inda na duba zan ga love, ko ina love. Ki zama ƴar love. Kai wallahi na ji daɗi. Dan Allah kake gyaɗa ni da kanka. Kin ga dai yanzu na yi forget duk wasu samari na. Abin da nake so kai kamar ya kasance a tattare da ni.
Ƙawata, Sadiq yana so na. Sadiq yana kishi na. Sadiq ya hana ni tsayuwa da kowa.
Wannan magana da kika faɗa gaskiya ce, shi yasa kika ga yanzu na ajiye soyayya ba yadda nake ba, amma tunda na ga kamar na ce ai ni Allah ne. Kullum shi nake so. Saboda na san zai kula da ni kamar yadda na ga Sadiq yana kula da ke. Yanzu abin da za a yi, ki taimaka ki haɗa ni da Kamal. Wallahi ina son Kamal, ba wasa maganar da nake yi. Wannan soyayya haka gashi soyayya kike amma kullum ƙara kyau kike yi.
Kar ki damu ƙawata. In dai kamar ne kin same shi a tafin hannunki.
Allah ƙawata.
Insha Allah ƙawata.
A'a Gimbiya, shi yasa kike burge ni. Yanzu dama ina son ki shigo, kin ga magi nake kirgawa saboda kin san umma in ka ɗiba da yawa sai ta yi maka magana. Yanzu me kike son yau mai girka mu ci?
Ƙawata, shinkafa da miya da kuma naman kaza. Yayi daɗi.
Sosai ma kuwa. Ba in ci gaba da kirgan magin nan saboda abin da Gimbiya take so ina son sa a rayuwa domin ta yi min halaccin da ba zan iya mantawa da ita a rayuwa.
Eh, Allah gafarta malam. Matsala ce take damuna. Da ban yi niyyar faɗa ba. To, kaga kuma kai malamina ne. In zan ɓoye ma wani ba zan ɓoye maka ba. To shine na ce zan gaya ma abin da ke damuna. Matsala akan gidanmu ce, Allah gafarta malam. Mamana ne take dillanci. Tana siyan kayan ɗaki da kayan gida kowane iri in dai second hand ne take siya tana siyarwa. Amma ba wannan ba, ta dai fake da dillancin ne. Amma yau ka ganta da wannan, gobe ka ganta da wannan, jibi ka ganta da wancan. To duk inda na je sai a dinga nuna ni ana cewa ai ɗan gidan wane ne.
Wato don sun ga cewa dai tana aikata wancan abubuwan shi isa suke maka wannan abu.
Ƙwarai da gaske. To shine na ce gaskiya zan zo in gaya ma abin da ke damuna don ni da na yi niyyar ma sa mata wani abu a ruwa kawai ta sha ta tafi.
Da farko akwai shawarwarin da nake so zan baka, wanda idan Allah da idan ka bi su za a samu mafita, za ka samu warware daga cikin wannan halin da kake ciki. Abin da za ka ɗauka shi ne addu'a. Ka san babu abin da ya fi addu'a. Da nassin hadisi annabi na cewa addu'a'u makhul mu'min, ita addu'a ɓargon jikin mumini ce. Saboda haka ka dage wa addu'a, sannan ka shiga da nasiha, jan kunne da yi mata wa'azi. Sannan in ka tashi mata wa'azi, ka yi mata shi a cikin lalama da kwanciyar hankali.
Kar ka yadda ka yi mata faɗa ko tashin zaki. Kar ka yadda ka yi mata faɗa ko tashin zaki. Ko ka kafircewa irin abin da take yi ka ce za ka yi gaba da ita. Ko kaɗan ba haka ne hanyar da za ka bi ka yi nasara da ita ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki na cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Allah yana cewa kai kira zuwa tafarkin biyayyar Ubangijinka tare da hikima a ciki da kyakkyawan wa'azi, ta inda idan kai wa'azin za a karɓa. Duk matsayin nan nata da kake gani akwai wajibcin sai ka yi mata biyayya. Wajibi ne ka mata biyayya, kar ka yadda ka kafirce mata a cikin halin da take ciki. Lalle amma shari'a ba ta ɗora maka cewa a ka yi mata biyayya cikin abin da in ka yi wannan abin ka saba Allah ba. Nan ba za ka yi mata biyayya ba, amma kowane haƙƙin nata ko me take yi in ta fi aikata zunubi irin wanda ka ba da labari, to mahaifiyarka ce, wajibin ka ne sai ka kula da ita. Kuma ita ɗin nan da kake gani tafarkin ka ce na aljanna, tafarkin ka ne na shiga wuta. A ka fahimta? Kuma in Allah ya damu ma wannan addu'a bayan kai ka yi makon za mu taimaka maka da ita, in Allah da za a samu sauƙi a cikin al'amuran da ake tare da su.
Na gode malam, na gode malam. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah malam, wannan shawarwarin da ka bani in Allah da zan yi ƙoƙarin kwatanta. Gani ma na yi yadda ka ce.
To ba komai.
Bari in koma. Yawa, sai an jima.
To shi kenan, sai an jima. Ah, na sauka.
To Kamal, yarinyar nan Gimbiya bala'in ƙaunarta nake a cikin zuciyata wallahi. Wallahi.
Ni fa wallahi har yanzu ban gane me kake nufi ba.
To ma'ana so nake mata kifa ta ici kwal. Bugun daga kai sai mai tsaron gida. Kaga babu wani referee, ba kwana, ba offside, direct kawai sai dai daga ƙwallo a cikin raga.
Ni fa har yanzu ka sake jefa ni a cikin duhu. Me kake nufi ne to?
Za ka zo a matsayin ɗan kallo ranar da na je final ni da ita za a buga match.
Final. To, sai ka ce filin ƙwallo?
Ka kwantar da hankalinka.
To ina jin wannan ƙwallon ta aljanu ce.
Ba ta aljanu ba ce, ta mutane ce.
Shikenan, dai ka damu da yarinyar nan dai. Mu gama abin da muke dai mu shirya mu.
Shi kenan, kar ka damu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi ban kashe mahaifiyata ba, gashi Allah ya kwananta ya ƙare. Yau kwana 7 kacal da rasuwanta, amma gashi har na shiga wani yanayi. Ka duba suturar da ke jikina da askin da ke kaina. Hakan ne ke sa kowa yana min kallon mutumin banza. Dama Gimbiya tana sona saboda atamfofin da mahaifiyata take siyarwa ne? Lalle kan, gashi yanzu ta koma wajen saurayinta na da. To, ashe abin da malamin ne yake gaya min gaskiya ne? Gaskiya zan koma makarantar shi, ko zan samu ilimin addini domin na gama da duniya lafiya. In Allah ya yarda gobe zan koma Rikos da zama gidan antina. Na tabbata antina za ta ɗaura ni a turba madaidaiciya.
Na manta ban tambaye ki ba, ya za a yi da kayan ankon nan da kika bani?
A wannan akwai atamfa ina so ki ba ma telanki dan Allah mu fitaccen ɗinki kamar yadda yake miki. Saboda na lura da Sadiq ma abocin son kwalliya ne. Kuma dole na dinga mashi kwalliya a koda yaushe yana jin daɗi, ba zai je ga wata mata a waje ya ce yana so ba.
Gaskiya ne, gaskiya ƙawata soyayyar nan taku tana burge ni. Gaba ɗaya ke dai bari. Soyayya dai soyayya dai, to gaskiya ni ma fa. Daman so nake in gaya miki na yi kamu. Kamar kin sani na Kamal, dan gaba ɗaya ni yana burge ni. Kuma kuna burge ni irin soyayyar nan taku da kuke. Ni ma so nake in shiga daga ciki.
Kai ƙawata ki ce ke ma kin faɗa kenan.
Wannan bulbul da kike yi haka?
Soyayya to ba dole ba. To inda wala na ji daɗi sosai da jin haka. Kin ga mu ƙawaye su ma abokai aminai. Allah ya bar zumunci.
Amin dai.
Kai, ai na ga halawa. Kullum Kamal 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 ya ki ci ya ki karewa.
To ake kina tare da shi sai ƙara wani shaƙi kike ma in baki sani ba. Ni kun yanzu kin bannan a lungu?
To soyayya bari ki ga ki fara.
Ni na san zan ji daɗin ta.
Allah sa mu dace.
Amin dai.
Amma da Allah ɗinki na samu abu.
Za a miki shi mai kyau kuma insha Allah.
Yawwa, amin alaikum salam. Yawwa. A'a, tashi ka zauna kan kujera mana. Sai da gidan. Yawwa, Auta. Dama na kira ka ka zo akwai wata shawarar da nake so mu da kai amma ban san yadda za. Dama na ce tunda Allah ya wa Hajiya Bajau rasuwa, Allah ya ji ƙanta. Kuma na san ita zubin zubebi ko zubin ta ka san ba ta zama. Yau tana can, jibi tana can. Kuma kaga bai kamata a ce kai kaɗai za a bari a gidan. In babu wata matsala, babu wani problem, me zai hana ka dawo gidan nan? Ka san gidan nan babba ne. Ko ina za ka iya zama. Yawwa, kuma ka ga yanzu kamar irin ɗan business ɗin nan in ya tashi, ka san wani lokaci business yana min yawa. In ya tashi ka ga kawai sai in tura ka wani waje. Ko?
A ba matsala ne insha Allah.
Na gode sosai. Yawwa. Yawwa, dama abin da nake so na gaya maka.
A karatunmu mun na magana akan al-ikhlas, tsarkakewar niyya cikin ayyuka kowane iri. To kafin mu ɗora karatun da za mu yi a yau, zan ba da dama a cikin ɗalibai wataƙila akwai wanda yake da wata tambaya dangane da karatun da aka yi a jiya ko kuma na shekaran jiya. Inda wata mai tambaya a cikin kutu, bismillah.
Haka ne akramakallahu, ina da tambaya. Ina so tambaya ta shine akramakallahu a mana bayani akan auren da za ga mutum ya zo da shi akan iyayensa sai a ce ba za a mai ba, da kuma shin me yake kawo gurɓacewar tarbiyya?
To, gurɓacewar tarbiyya a wannan zamanin da muke ciki a yanzu, idan ka kasa ta kaso 100, to 99 a ciki haƙƙin iyaye ne da ba su kula da wannan haƙƙin ba akan ƴaƴayensu, aka samu lalacewar tarbiyyarsu. Duk abin da ka sani wanda yake kawo lalacewar tarbiyya shi ɗau kaso ɗaya. Akwai wata littafiya ta Shehu Usman bin Fodio, in ban manta ba ko Abdullahi Gwandu, a cikin su dai wa'innan malaman. Ya yi wata littafiya wacce ake kiranta Masalihul Insan, wato abin da zai inganta rayuwar mutum gabaki ɗayansa tun yana alamin zarra, ma'ana tun yana cikin ƙwansan mahaifiyarsa, tun yana cikin tsatson mahaifinsa. Aka bawa wa saurayi dama, aka bawa budurwa dama ta tsaya ta jajirce ta nemi mijin da za ya zama uban ƴaƴanta. Aka bawa wa saurayi dama ya tsaya ya jajirce ya nemi ƴar da za ta zama ita ce uwar ƴaƴansa. Saɓanin yanzu yadda samarinmu mafiya yawanmu ƴan kaɗan ne daga ciki idan sun tashi aure ba ta kan sunnan ma'aiki suke bi ba, suna bin son zuciyarsu ne da abin da zai kwaɗaita musu a zuciyarsu, ma'ana kyau ko kuɗi ko wani nasaba ko wani ƙaye na wannan matar. Ba za su dubi sunna, su dubi matar take ma'abociyar addini wacce da ita ce za a gyara duniya a gyara lahira ba. Ƴan kaɗan ne suke kula da irin wannan. Da ka ga ya budurwa ta fito an fara rububi a kanta, to wala Allah ƴar masu kuɗi ce, ba a kallon wancan tsarin. To mai littafin Masalihul Insan ya yi amfani da ayoyin Alƙur'ani barkatai wanda ba mu da fili da za mu kawo su yanzu. Ya yi amfani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam barkatai wanda babu filin da za a iya kawo su gabaki ɗayansu. To amma dai a cikin abin da ya shafi aure wanda ka ce Iyaye suna hana samari a yanzu, ko kuma suna hana su dama su yi aure. Akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Hakim ya fitar da hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zawwiju abna'akum wa banatikum. A ƙarshen hadisin yake cewa ku yi musu tufafi su mata da ado da dinari da ado da gwal da azurfa, ko in sun fita a yi kwaɗayinsu. Ku tattara musu kuma annihila, ku zaɓa musu nihila wato darawa, ya zama za a kalli wata ƙima tata aure ta. To mu da muka tashi musamman a ƙasar Hausa, sai muka ɗauki wannan na ‘ya'ya macen. In ka kasa iyaye guda 100, 75 a cikin 100 abin da suka ɗauka cewa ‘ya'yayensu mata su ne a haƙura su aurar da su. Da yarinya ta taso ta fara cirawa, to shikenan sai ka ga uban yarinyar hankalinsa ya tashi, duk ta inda zai shiga ya fita ya samu ya aurar da ita sai ya yi, amma babu ruwansa da ɗansa namiji. To inda mace take da haƙƙi a kai, haka shi ma namiji yake da haƙƙi. Ka saka masa wancan tarbiyoyin da na faɗa na masaulil insan, ka nema masa uwa ta gari, ka taso ka bashi kyakkyawar tarbiyya, ka ciyar da shi halak, ka tufasar da shi halak, ka koya masa tarbiyya, ka koya masa karatu. In ba za ka iya ba, ka tura shi makaranta a koya masa karatu, ya zama waye kai ya zama ƙidahumi, ka ɗora shi akan hanya, sannan sai ka aurar da shi. In ka aurar da shi to kun yi sallama kai da shi. Babu wani haƙƙi kuma da ya rage sai shi ya sauke nasa naka haƙƙin da Allah Ubangiji ya ɗora masa a kanka. To amma sai ka ga in yaro ya taso shi ne wataƙila zai yi fafutuka, shiga can fita nan, shi ne zai wa kansa aure. Shari'a bata ci haka ba. Uba ne zai wa ɗa aure. Uba ne zai wa ɗa aure. Ba ɗan ne zai shiga ya fita ije kuma shi zai haɗa nasa na auren. In ka ga samari a gida sun kai guda 10, idan ɗaya bai fito ya ce zai aure ba, ubansa ba ruwansa da su. Sannan kuma inda za a samu guda 10 nan a ciki, na ƙarshen ne zai zo ya ce yana son zai yi aure. Shi za a ce masa to zo yi, ma'ana sai a ce masa ka tanadi abin da za ka yi auren da shi. To wannan shi ne kasan da iyaye suka bayar suke hana ‘ya'yansu aure. To fa'idar ka auratar da ɗanka namiji tana da matuƙar yawa a cikin addinin musulunci, ba za ta lissafu ba. Inda za ka aurar da mace ka tsare ta ga barin aikata kowace irin lalata, haka ma za ka aurar da namiji ka tsare shi daga barin aikata kowace lalata. Domin mace ba ta iya yin lalata irin ta namiji ita kaɗai sai da namiji. Dole namiji idan zai lalata irin ta mace to sai da mace. Inda ka kawar da sha'awar ƴa mace ka saka ta a cikin ɗakin mijinta, to haka namiji ma ina da buƙatar ka kawar masa da sha'awarsa ka saka shi a cikin ɗakin matarsa, a samu zuri'a ta gari wacce za ta haifar da alherin duniya ta haifar da na lahira. Wannan curewa ne waje ɗaya, dan ba zai yiwu a fashe shi gabaki ɗaya ba. Sannan akwai kuma illar da take cikin hana su yin auren. In ka hana shi aure to ka ba shi damar ya ƙirƙirar wa kansa kowane irin fasadi da ɓarna wacce wannan ba za ta yi masa amfani a cikin rayuwarsa ba. Wacce wannan fasadi da ɓarnar sai ta zo ta shigo gidanka, ta lalata gidanka, ta lalata iyalinka, ta lalata ka, ta lalata mutanen unguwa, ta lalata mutanen gari, har al'umma gaba ɗaya, wacce ta shafi ta musulmi da wacce ba ta musulmi ba, wannan ɓarnar sai ta lalata su. Daga lokacin da fa yaro ya fara balaga, ka fuskanci ya kai matsayin balaga, to sannan wajibin ka aurar da shi ya zo. Idan baka aurar da shi ba, buƙatarsa tana nan akan ƴa mace. In ku i biye wa buƙatar ƴa mace, zai kangare ƙafarsa ga barin duk wata tarbiyya da ka ɗora shi a kai. Shi ma dai illolin ba mu da lokacin da za mu iya cewa sai an faifaye su gabaki ɗaya. To amma dai Bi aunin layi wa husni bi in bi zance ne bi husni, saboda kyautatawar Ubangiji da kuma irin kama bayansa da yake yi, ina ganin wannan amsoshin da aka bayar da kuma tambayar da aka yi ta isa a ce ita ce karatunmu na yau. Saboda sai mu yi salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
La la. Kula da haƙƙin yaudara, don haƙƙin akwai shi da bibiya. Mu kula da haƙƙin yaudara, don haƙƙin akwai shi da bibiya. Ga abubuwa uku ɗan uwa, mu guje su mun bar damuwa. Bar ƙarya, bar cin amana, bar saɓa alƙawari. Yaudara babu kyau ‘yar uwa, zunubin tana da yawa. Riƙe alƙawari don kuwa kika bar shi kya wahala. Abin da kika yi za a yi miki, abin da ka yi ai shi za a ma. Ƙarshen butulci waraka. Bajau, ta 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 bajau,